وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 20 ga watan Ramadan, hijira 1446, 20 ga watan 3 2025. Za mu tashi aya ta 268 cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان يعدكم الفقر والفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضل واسع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala bisa yalwatawarsa, bisa cewa shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta, wannan shine kamala ta rabbu. Sannan shi kadai ya ce kamala na Allah ilahiya. Sannan ya cancanci a kaɗaita shi a sunayensa da siffofinsa, ba wanda ya tarayya da shi a cikin waɗannan abubuwa.
Ba wanda ya halitta sai Allah, ba wanda ya mallaki halitta sai Allah, ba mai gudanar da halitta sai Allah shi kaɗai, ba wanda ya cancanci abota da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Sannan kuma Allah ta'ala ya keɓanta a cikin sunayensa da siffofinsa, ba wanda ya tarayya da Allah a sunayensa ko siffofinsa ko ayyukansa, subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah ya zaburar da mu, ya faɗaitar da mu bisa mahimmanci, ya nuna maka cewa wannan aikin ba zai amfane ka ba ko zai cuce ka. Sai Allah ta'ala ya biyar da wannan ayoyi na ciyarwa da wannan aya ta 268, wanda Allah ta'ala yake bayyana mana adawa da kiyayya da shedan yake mana. Allah ta'ala ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Shaytan yana alƙawarta muku talauci. Zai zo ya ce maka yanzu kai da kuɗinka ba aikin bari ba da baki, haka kawai ka cire 25,000 daga miliyan ka ba wancan haka kawai. Yanzu da akuyar ka guda 40 ka ɗau ɗaya ka ba talaka, da shanun ka guda 30 ka ɗau ɗaya ka ba talakawa. Su ne sa ba sa nema. Sai shaidan ya ta nuna maka in ka bayar asara za ka yi, in ka bayar cutuwa za ka yi, in ka bayar ba amfanuwa za ka yi ba. Shi ne ma'anar ya yi hukumar faƙara. Yana muku alƙawari na in kuna ciyarwa, kuna fitar dukiyar, kuna aikin alheri, to talauci zai biyo baya. Sannan wa ya'murukum bil fahsha, yana umartar ku da aikata alfasha, wanda alfasha a nan tana nufin rowa. Allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, wanda suke rowa kuma suke zuga mutane su rowa. Kai ka hana, kuma wani zai bayar ka hana shi. Wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum. Kada waɗanda suke yin rowa Da abin da Allah ya ba su na wadata ko na arziki ko na wata dama da za su taimaki na ƙasa da su da shi, su ji cewa abin da suke yin alheri ne, sharri ne a gare su. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shi Allah ta'ala yana muku alƙawarin samun gafara minhu daga Allah. Wata gafara ce ta musamman daga Allah zai muku idan kuna cewa, idan kuna taimako, idan kuna ayyukan jin kai, idan kuna aikin tallafi, kuna taimakawa waɗanda duk muka bayani su kuna a baya, wanda Allah ya ce a taimaka musu. Don kuna taimaka musu za ku samu gafara daga wajen wa? Daga gurin Allah. Sannan wa fadlan, kuma da ƙari, ya muku gafara kuma ya ƙara muku. Me yasa Allah zai muku gafara kuma ya ƙara muku? Sai Allah ya ce wallahu wasi'un, da babu shawarwari da iska waɗanda za su hana ka kai aikin alheri. Bisa Allah ta'ala ya kawo da jumla sai kawo mana al-maghfiratu wal fadlu, wanda su ne kishiyar waɗancan abubuwan da shi ɗan yake sa mutum ya yi. Idan shi shekan yana zuga ka akan kanka yi, shi kuma Allah ta'ala yana zuga ka akan kai. Domin ka yi za ka amfana a duniya, za ka amfana a lahira. To shine daga cikin wannan za mu kalli jumlolin da ke cikin wannan aya daki-daki. Na farko Allah ya ce a shaitan, shaitan. Kai da kaga an ce shaitan ka san shaitanci ne daga jin suna. Isa malamai suka ce wai ta kalmar shaitan daga me aka tsamo ta, ko daga me aka samo ta, ko daga asalin wace kalma ta. Wasu ce daga shaɓana ne ko shaɗuna, bi ma'ana ba'uda albadi. An kira shaitan shaitan saboda ya yi nisa daga rahama Allah. Idan igiya tana da tsawo kafin ta ɗebo ruwa a rijiya, sai a dinga kira ta habalun shaɗun, wato igiya mai nisa, mai zurfi. To shaitan ya yi zurfi cikin lalacewa da taɓarɓarewa da lalacewa. Wanda aka ce masa shaitan ana nufin wanda ya yi nisa daga alheri, wanda ya yi nisa daga rahamar Allah, wanda ya yi nisa daga duk wani abin kirki. Duk inda abin kirki yake to tsakaninsu da shi akwai nisa. Shi yasa aka ciro kalmar shaitan daga nisa. Yasa ana samun shaitan a cikin mutane, ana samun shaitan a cikin aljanu, kai har a cikin dabbobi ma ana samun wato shaitan. Sannan ma'ana ta biyu, an tsago kalmar shaitan ne daga shaƙa ya shi'o shaitan, bi ma'ana ihtarafa, ƙonannen abu. Idan abu ya ƙone sai a kira shi wato shaitan. Bisa ke cewa shaƙatin idu shaitan, wato tukunya ta ƙone, ma'ana ruwan da aka zuba a cikin ta ko miyar ko tuwon ya ƙone, sai a ce shaƙatin idu shaitan ai ihtarafat, idan ta ƙone. Kenan a wannan fassara sai ya zama ƙonanne wanda yake an ƙone shi, ko kuma wanda za a ƙone shi, ko wanda aka yi shi daga ƙonannen abu, idan ana nufin asalin shaitan da aka yi shi daga wuta ko daga harshen wuta. To kaga a nan ya yi munasaba a kira shaitan da ƙonanne, saboda shi ɗin ƙonannen ne, sannan kuma duk wanda ya bi shi sai ya zama ƙonanne shi ma. Kenan yanzu an ce mana ina aka tsago, daga ina aka tsago kalmar shaitan, sai mu ce malaman duka suna da maganganu biyu masu ƙarfi. Wasu ce an tsago shi ne daga nisa, saboda ya yi nisa daga rahama Allah. Ashe an ce mutum shaitan ana nufin wanda ya yi nisa daga rahama Allah. Ko kuma an tsago shi ne daga ƙonanne, saboda wanda ya bi shi zai ƙone shi ma kuma ƙonanne ne. Ko kuma asalin madda da aka yi shi daga wuta ne, sannan kuma wuta ce za ta ƙone shi da wanda ya bi shi. Kalmar shaitan ta zo alƙur'ani da siga ta mufrad da kuma siga ta jami sau 88. Da sigar mufrad a shaitan ya zo sau 70, shine kamar fa azallahu ash-shaytanu, kaga nan ash-shaytanu mufrad ne, sai shaitan ya zabar da su, ya karkatar da su. Sannan ya zo da sigar jam'i Sau 18. Kamar wata kuma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Shayatin kaga jam'i ne, wannan ya zo sau 18. In an haɗa 80 kenan da takwas. Ash-shaytan a asalin istilahi shine al-mutamarrid, duk wanda ya yi bijire, ya zama ɗan tawaye, ya zama bijirarre, bujiri ne, to shi ake kira ash-shaytan. Al-mutamarrid tsari, duk wanda ya bijire, ya yi ɗagawa, min al-jinni, sawa'un daga cikin aljanu yake, wal insi, ko daga cikin mutane yake, wad dawabi, ko daga cikin dabbobi yake. Duk wani ana kiransa shaytan. Shaytan yana da damammaki guda shida waɗanda suke ba shi dama yake yaƙi da mu. Shi yasa in ba mu nemi taimakon Allah ba, ba za mu iya kuɓuta daga tarkon shaitan ba. Abu na farko da shaitan yake da shi shine innahu yaraku wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Shaitan da shi da bataliyarsa da rundunarsa da ƙabilarsa suna ganin ku da inda ba ku ganin su. To shi kuma a ƙa'idar yaƙi, idan abokin gabanka yana ganin ka, ai ka zama target ke. Saboda haka shi yasa a yaƙi za mu ga duk abin da ake a yaƙi a kare kai, kada maƙiyi ya ganka ko kada ya ga inda zai iya cutar da kai. Sai zama shaiɗan yana ganin mu ta inda mu ba ma ganin sa. Sannan na biyu, shaiɗan yana da waliyai. Faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Ku yaƙi waliyan shaiɗan. Haƙiƙa kaidin shaiɗan mai rauni ne. Duk da Allah ya ce shaiɗan yana da masoya, yana da ƙungiya, yana da mabiya, yana da group. Har an buɗe ma yanzu group ɗin shaiɗan a social media da mabiyansa, ana musu ID card, ana musu tambari, wai su mataimaka shaiɗan ne, mabiyan shaiɗan ne, masu goyon bayan shaiɗan ne, masu kamfen wa shaiɗan ne kafin ya iso. Eh, akwai membership na zama shaiɗan ko ƙungiyar shaiɗan. Dama Allah ya gaya mana tun kafin ka shiga ƙungiyar shaiɗan, dama an gaya mana cewa shaiɗan yana da waliyai. Faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytan kana da'ifa. Sannan abu na uku, shaiɗan yana da ƴan uwa, ƴan uwansa yana da akwai brothers na shaiɗan, ƴan uwan shaiɗan ne. Wala tubaddiru tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin. Kan ku yi almubazzaranci, dukkan almubazzaranci, masu almubazzaranci ƴan uwan shaiɗan ne. Ikhwana shayatin, ƴan uwan shaiɗan, shaƙiƙan shaiɗan da abban shaiɗan da umman shaiɗan. Saboda haka ashe akwai lokacin da shaiɗancin ka zai kai a buga maka sitamfi cewa kai ɗan uwan shaiɗan ne. To kaga yana da shaiɗan, shaiɗan yana da ƴan uwa, yana da waliyai, yana da ƙabila. Sannan Allah ya ce yana da zuriya. Afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lil-zalimin badala. Yanzu ba da shaiɗan da zuriyarsa su zame muku masoya ba ni ba, tun da abin da azzalimai suka musanya da ƙin bin Allah suka bari gurbi da bin shaiɗan. Kaga shaiɗan yana da zuriya, yana da ƴan uwa, yana da waliyai, yana da kabila, to kuma yana da jam'iyya aka tambarinta. Yana da jam'iyya mai tambarin shaiɗan da ID card da tutarta da logo ɗinta da mabiyanta. Ulaika hizbu shaytan, ala inna hizba shaytani humul khasirun. Allah ya ce waɗannan su ne jam'iyyar shaiɗan, kuma jam'iyyar shaiɗan duk taɓaɓɓu ne a cikin duk taɓaɓɓu ne, dattijai ne dukkan su, da matasan ciki da matan ciki da yaran ciki da tsofaffin ciki, duka Allah ya kira su jam'iyya ce ta shugabanta taɓaɓɓe ne, Manufar jam'iyyar taɓaɓɓu ne, sannan mabiyan jam'iyyar dukkan su taɓaɓɓu ne. Waɗannan abubuwa da Allah faɗa game da shaitan, sai ya ce mana inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Lallai shaitan maƙiyi ne a gare ku, kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Wannan Allah ta'ala ya buɗe mana ƙofa kan yi ƙiyayya ta zahiri ta baɗini da shaitan. Kada mu karɓi wata shawara, kan mu yarda da wani umarni ko hani ko wani labari wanda shaitan zai ba mu, kan mu gaskata labarinsa, kan mu bi umarninsa, kan mu yarda da hukuncinsa. Yake cewa shaitan maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙi. Kenan Allah ba mu umarni mu riƙi shaitan a matsayin maƙi. Afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qilun. Allah ya ce ban yi wasiya gare ku ya ku ɗan adam, ba za ku bauta wa shaitan ba, maƙiyi ne a gare ku da bayyana kiyayya. Ku bauta min ni kaɗai, wannan shi ne tafarki madaidaici. Wa laqad adalla, shaitan ya fitar da jibillan, ya fitar da jama'a da yawa, ƙarni da yawa, al'umma da yawa, masu tarin yawa kafin zuwan. Shin ba za ku kasance kun yi hankali ba? Allah ya ce ba za ku yi hankali ba. Da haka ya kamata mu hankalci shaitan, mu gane makircin shaitan, mu gane illar shaitan, mu gane cewa shaitan duk abin da ya sa ku. Kun ga a cikin wannan aya abu biyu Allah ya gaya mana shaitan yana mana. Ya'idukum al-faqra wa ya'muru, ya'idukum wa ya'muru. Kalmar ya'idukum labari ne, ya'murukum kuma umarni ne. Kenan shaitan yana fitar da kai fil khabari wa fil amri. Zai halakar da kai fil khabari, wani labarin da zai baka in kai yarda da shi a nasa kamar ya idukum al-faqra, zai ce maka in kayi za ka yi talauci. Wannan zai baka labari, daga nan sai shi kumanci ya shiga, sai kuma mutum ya shiga can. In na bayar ba zan samu ba, in na bayar raguwa zai yi. To da haka wannan ya halaka da kai fil khabari. Sannan kuma ya amurku bil fasha, shi kuma wannan fil amri. Ashe shaitan yana halakar da kai a cikin baka labarin da ya san ɗan zan kurege ne, ko kuma ya baka umarnin da ya san ka bi shi ka halaka. To da ka kare a nan halaka ta zo ta ɓangaren shi ta ɓangare biyu, fi khabarihi wa fi amri. To da kada mu bi, kada mu yarda da labarin shaitan, kada kuma mu yarda da wato umarnin da shaitan ya ba mu a cikin. Sannan Allah ta'ala shi halicci shaitan kuma ya halicce shi daga wuta. Wato Iblis shi ne wanda ya fara yi wa Allah tawaye. Allah ya ba shi doka ya fi. Kin bin dokar nan tasa ce ta jawo Allah ya tsine masa. Kuma da aka tsine masa, kuma Allah ya bashi, duk da yana tsinanne amma Allah ya bashi abu. Shi ne ka saurara mu har zuwa tashin alkiyama. An zurni ila yau mai wa'azu. Allah ya yarda da wannan, ya ce innaka minal munzalin. Ke ka an baka ka zauna har alkiyama ta tashi din kana. قال ربك لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Allah tun da ka halakar da ni, to ni kuma sai na zo musu ta dama, duk wani abu da yake dama sai shi ɗan ya zo, sai ya zo ta hagu, sai ya zo ta gaba, sai ya zo ta baya. La uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Sai na ƙawata musu ƙasa, sai na halaka su baki ɗaya, illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Waɗanda kaɗai ba ni da iko, duk yadda na kai ba zan iya halaka su ba, sai waɗanda suka samu siffar al-mukhla. Akwai mukhli, akwai mukhla. Akhlasa Yukhlisu ikhlas. Ismu fa'il mukhlis. Ismu maf'ul mukhlas. Bambancin su fathin lami da kasrin lami. In ka ce mai ikhlasi sai ka ce mukhlis. Wanda Allah ya kiyaye shi kuma mukhlas. To bai ce mukhlis ba, sai ce mukhlasi. Wanda kaɗai isha wanda ya samu taimakon. Ashe kenan duk dabarar ka da wayanka da iyawarka ba za ka fita daga sharrin shaitan ba sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai ka ce Allah ina neman tsarinka daga sharrin shaitan. Wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah. Wa idza qara'ta al-qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Innahu laysa lahu sultan 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Innama sultanuhu 'ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Suna ka neman tsari da neman kariya da yawan addu'o'i da ta'awizi shi ne babban makami ka shigo da Allah ya tsare ka daga shaitan. Sannan menene dalilin da yasa aka halicci shaitan gaya? An yi ta tattauna, to Allah ka san shaitan ya zo duniya zai halaka mutane, to yasa aka halicce shi? Aka ce jarabawa ke. Jarabawa ke, kuma a duniya ma ai jarabawa ake ta yi. To Allah ta'ala ya da yake jarabawa ya ga wa zai bi shaitan, wa zai bi Allah. Su waye 'yan jam'iyyar Annabi Adam, su waye 'yan jam'iyyar Iblis. Tun daga wannan lokacin da aka ce ya sujjada ga Annabi Adam, ya rena Annabi Adam, ya ƙi yin sujjadar nan, daga nan aka rabu gida biyu. Ko dai kana jam'iyyar Annabi Adam da annabawa da manzanni har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min annabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin. Ko kuma kana tutar Iblis da su Fir'auna da Hamana da Qaruna da Namrudu da Abu Jahil da Asu dan Wahid da dukkan kangararru da suka ce Allah bai isa ba ko manzo Allah bai isa ba. Duk wanda ya bi wannan layi ya yi asarar duniya, ya yi asarar lahira. Sannan akwai wasu hanyoyi da shaitan yake bi wajen halaka. Na farko akwai at-tadlil. At-tadlil ba abin da shaitan yake so irin ya ga ya batar da kai, ya batar da mu, ya batar da kowa. Yasa muke neman tsari daga kada shaitan ya batar da mu. Wa adallahu shaytan, shaitan ya batar da su, ya raba ka da hanya, ya halakar da kai. La attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa wa la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum wa la yubtikunna adhana al-an'am wa la amurannahum wa la yughayyirunna khalqa Allah. Wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusrana mubina. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah ce duk alƙawarin da shaitan ya maka alƙawari ne na ruɗi, ba zai cika ba. Inna Allah wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li 'alaykum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Inna Allah wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah ya muku alƙawarin gaskiya, ni ma na zo ne muku alƙawari amma ni na saba muku. Fala ta lumuni, ko ku dinga shirke shedan tsina ne Allah tsine ma, wa lumu anfusakum. Zargi kan kuma da ma lalatattu ne, sai lalatacce ya zo kira ku ka amsa lalata. Sannan a tagari daga hanyar shedan akwai sanya mutum garu. Inna shaytana lakum ya ayyuhan nas inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum al-hayatu dunya wa la yaghurrannakum billahi al-gharur inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. A yaudare ka, a nuna maka abu kamar zai yiwu, amma ba yiwuwa zai ba, shine yaudara. Daga cikin sifar shaitan akwai yaudara. Shi yasa mayaudari abokin shaitan ne. Sannan na uku a tazyin, kawa la uzayyinanna lahum fil ard. Ya ƙawata maka mummunan abu sai a bashi surar mai kyau, kyakkyawa sai a bashi surar mummuna. Yanzu wani abu gashi sunnar Manzon Allah ce, koyarwar manzon Allah ce, addinin manzon Allah ne, Amma sai a ce maka ayyinsa ƙauyanci. Sai kuma a zo da wani fasikanci da fajirci da lalata, sai kuma ta zama a yayi, ta zama a gari. Misali, za ga matasa sun zazzane jikinsu, musamman a Turai. Sai an sa wuta, an sa inji, an kokkona mutum, an masa zane, kuma yana takama. Wani ya huda hanci, wani ya huda harshe, wani ya huda lebe, wani ya huda kunne. Sai a yi huda kamar 20 a nan, 20 a nan, a lillika, a huda hanci, a tsakiyar harshe a huda. Kai akwai wanda ma da ya rasa ma me zai yi, sai je biya kuɗi aka mai da shi kare. Kare ya ba da kuɗi aka mai da shi kare. Kawai shi a mai da shi kare. Akwai wacce ma saboda lalacewa ta ce ita ta daina auren mutum, kare za ta aura. Akwai wanda ya turo daga Amurka, wani bawan Allah da muke waya da shi, ya turo min hoton wani bidiyo da aka ɗora auren mace da kare a wani coci. Ta shiga coci, aka ce ina angon? Sai ga kare ya shigo yana ta kaɗa jela, an masa kwalliya, an sa masa coat daidai side karen, kuma an sa masa necktie. Ta ce shi ne angon? Ta ce eh. To su kuma can ƙasarsu, duk mace ta zo a ɗaura mata aure da mace sai ka ɗaura. In namiji ya zo a ɗaura masa aure da namiji sai ka ɗaura. In mace ta kawo kare ko namiji ya kawo kariya, to dokar ƙasar, saboda yana da ƴanci a auri kare ko ta auri kariya, to sai ka aura musu. Ta ce to shi kenan, kare kike so? Ta ce eh. To kare ka yadda za ka riƙe ta a matsayin matarka da za ku ci gaba da rayuwa har ƙarshen rayuwa? Kare ka kaɗa jela. Ko kin yadda za ki mai da kare zama angonki, ku ci gaba da zama na amana da alkawari, ba saki, ba duka, ba kora? Ta ce ta yi. Shike nan aka sa aka yi wani ƙaton zobe wanda zai shiga kafa karen, aka ba ta sa shi ma aka kama aka sa mata. Shike nan aka watsa abu. Kai wata ma da fasikanci ta yi fasikanci, ko ta zo coci aka ce ina angon? Ta ce ita ce angon, ita ce amarya. Ta auri kanta da kanta, aka ɗaura mata aure. Ta auri kanta da kanta. Yanzu ta zama ta aure, amma ita ce mijin, ita ce mata. Yanzu kana Garba ta zayin kenan. Wani usayi nan na lau. In ƙawata musu abin da yake dabbanci, sai ya zama wai kuma shi ne ci gaba. Sai nake ba ku labarin abin da aka yi ta yaɗawa, kuma da muka je wanda suke jawo sun tabbatar mana labarin. Wani kawai a social media, wallahi ina sha'awar in ci nama amma na mutum. Wani kuma kawai sai ya mota, sai ya rubuta wasiƙa, ya je ya ce na zo ka ci. Sai da yan uwan wancan suka yi ta neman sa su kai shi ba, suna zuwa ɗakin suka ga ya aje wasiƙa cewa shi wai ya ba da kansa ga wani ya cinye shi. Aka je aka bincika, aka tarar da raguwar naman bai ƙare ba, ya aje yana ta ci. Aka kama shi, ana ta shari'a. Shi wasu lauyoyi suna kare wanda ya ci, wasu kuma suna kare wanda aka ci. Sun ce ai wanda ya ci da yarda sa aka ci. Wanda sun ce ya zai zo ya ci naman mutum. Mutum shashanci ba. Shi ɗan da ya kamata wannan. Rayuwa ta yi zafi, ku kuna ga kamar wutar lantarki da gine-gine da tituna masu kyau, wannan wa shine rayuwa. Ka je Turai sai sun burge ka fiye da wani ci gaba. Sun ci gaba a duniya, sun ƙawata duniya, sun kyautata duniya, sun inganta duniya. Komai ka gani sai ya burge ka banda halinsu. Dan za ka iya ganin mata kamar 100 sun taho tumbur suna zanga-zanga a kan titi. Sun daga kwalaye, ba mai riga, ba da wando, ba mai rigar nono. Na magana ce haka suka ci gaba. Ko ka ga ƙato ya rufe hannun ƙato, ango da amarya ne. Yanzu dan Allah wannan ci gaban ba zai da aka musu shi ƙasarsa. Shi yasa duk tsiyar Trump, duk tsiyar da Trump yake, mun yaba masa da ya ce bai yarda da wani jinsi ba sai mace da namiji kawai. Duk wannan yan suka yi kwamfuta su daga Afirka. Kaga ga yanzu abin ya yi sauƙi. Da mu kadai muke yaƙi. Ana ga kamar muna danna yancin ɗan adam, sai ga Trump shi ma shiga yaƙi. Dama Allah yana iya amfani da wanda ma ba shi da rabo addini ya wani aikin kirki da shi. Ya ce bai yarda a Amurka a ci gaba da auren namiji da namiji, mace da mace ba, kawai sai da auren mace da namiji. Duk ya watsa waɗannan ƴan banza. Ka gani da wani ne a musulmi sai a ce mai kishin addini, mai zafin addini. Ga shi ce shi kawai mace da namiji suna da sauran jinsi ba. Da haka waɗanda suka koma mata, har yanzu a Afirka sunansu namiji.
Wanda suka koma namiji, har yanzu a rubuta sunansu mata. Don wata sai ta koma namiji ta shiga aikin soja da sunan namiji, wani ya koma mace je aure, je a cushe masa gabansa, a masa irin na mata, a tsiro masa da nono. Wanda kuma ta je a cire a shanye nonunan, a kuma yi mata gaban maza, ta koma namiji. Ita duk waɗannan ba a yarda da su ba. To kuma Allah da ikonsa kenan, ya yi amfani da su, ya yaƙe su da kansu. Wannan yana cikin tazyini. Sannan akwai al'insa. Daga cikin sharrin shaitan akwai sa maka jinkiri da yi maka sauka sauka, taswir. Za ka yi aikin kirki, ce ka bari sai gobe, bari sai jibi, sai an jima. Za ka dage, ce ɗan ƙara haƙuri. Ya ta maka taswir da insa, ya hana ka aikin kirki, yana maka cewa akwai sauran lokaci, sai dai ka ji mu ka mutu ba ka yi aikin komai ba. Sannan akwai annazabu, sa maka annazabu, ya lalata maka tunani, ya lalata maka zuciya. Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nasbun fasta'in billah. Wannan nasbu din yana cikin abin da shaytan zai zo ya rikita maka tunani, rikita maka ƙwaƙwalwa. Wani nasbu a aqida ka zai samu, wani a ibada ka zai samu, wani a halaye ka zai samu, wani a mu'amala ka zai samu ka nasbu. Akwai mutumin da zai ce Allah shi kuwa, wai waye Allah ne? Duk kana wasu wasu abu sai koma wancan mataki. Wani mashaidan zai zo ya lalata masa sallah. Akwai wanda na shina kafin Allah ya taimake shi ya warke sai ya sallah 10, sai ya gama ya ce ai ina jin ba ta yi ba, sai ya sake tada kabara, sai ya wata. In ya gama ya ce ba ta yi ba, ya yi wata. In ya gama ya ce ba ta yi ba, ya yi wata. Akwai wanda ya shiga ban ɗaki sai ya ƙarar da botiki guda wajen yin tsarki, ya tsarki ya ce bai ba, ya sake. Akwai wanda zai alwala sai ya ƙarar da botiki guda na ruwa, ya yi alwala ya sake, ya yi ya sake. Shi ɗan yana cewa wancan mace ba, sai ka sake, sai tuntsire da dariya. Wannan ma mace ba, sai ka sake, sai tuntsire da dariya. Wannan ma mace ba. Ko ka taho sallah, sai ka shigo masallaci ka tara sallah, ka ce Allahu akbar, sai ya zo daidai matsayin matsayin ka, sai ya fito fi sai ka ce a wallahi na yi tusa. Sai kawai ya fito ya tafi ya je ya sake alwala. Sai ka kuma ba sallah za ka ba za ka yi wannan fitan ba. Sai ka tara sallah sai zai maka fito, sai ka ce uzuri da alwala ta ta ware. Sai a gama sallah ba ka samu raka'a ko ɗaya ba, saboda yana ce maka ba ka da alwala. Wani ya zo ya sa maka mummunan magana akan annabi, wani ya sa maka mummunan magana akan Allah, wani ya sa maka mummunan magana akan Alƙur'ani, wani kuma ya sa maka zargi. Matarka sai ka dinga jin zargin ta ma kake, anya wannan ba lalata take ba kuwa, ko ya sa wa miji, ko ya sa wa mata, ko ya sa wa abokan ka. Duk wanda ya dariya ka ce haushin ka yake ji, duk wanda ya tsuki ka ce haushin ka yake ji. Wani kuma ya zo tufar ka dinga jin cewa anya ba da jasa, sai ya wanke rigar, sai ya wanke ya wanke. Akwai wanda saboda wasu wasu da shi ɗan ya sa masa zai yi wanki, sai ya zo ya tsara kayan wanka guda ya sauka. Aka makalla, me hukuncin wanda guda ya sauka a kan rigarsa? Na ce ba komai. Aka makalla, to in ya mutu kan kashi ba? Na ce ba komai. Ai kashi kuma da jasa ne. Na ce ba komai. In ya sallah ta yi? Na ce eh ta yi. Masu wasu wasu suka bugo maka yawa kana kai ma masu aka zo su sama wasu wasu. Akwai da bayan goma ta farko ya ce dan Allah ba da kai haƙuri, ka san da zuwa daraja na sani. To yanzu ma nan kamar yanzu na ji cewa na yi rida. To misali ya zan dawo musulunci? To ba ka rida ba. A'a, ai na dan yi wani abu ne game da annabi ko ka alƙur'ani ko ka nace duk da haka kana nan. A'a, ina da wato abin da nake ji kai dai ka sake ba da kalmar shahada. Nace kalmar tana Allah haka za mu taimake shi sai na gaji. Yana da kyau wasu wasu haka ko ta yarinya ita ma mai wannan wasu wasu. Ta bugo ita ma. Malam, to yanzu misali na riga na yi alwala, to kuma da na zo bayan na kusa na ɗan ɗan wani guri kamar bai taɓa ruwa ba. Na da zuwa na ce yi sallah haka. Malam bai taɓa ba, na ce yi sallah haka. To malam na yi laifi ba, na ce alhakin na kaina. Saboda duk mace wanda za ka wa mai wasu wasu, in dai ka ce bai mai ta ka buɗe masa mummunan ƙofa, ba za a shirya ba. Duk abin da mai wasu wasu ya gaya maka kaka ce mai mai ta. Malam gurin bai wanku ba, ce ne yawo. In nan sallah fa, ka ce ta yi. Malam na ɗan it An ce ko mutum ya yi da ce inda aka yi, ai kai yanzu ba ka da ciwo da kai yanzu ai. Da larura ne. Akwai wanda ya ce fa saboda tsabar wasu wasu zai nutso a cikin ruwa. Ka san dai nutso ai. Ka nutse gaba ɗayan ka a cikin ruwa ko amma ya fito sai ya dinga ruwa da ruwa mai taɓa. Ƙarshen dai wasu wasu. Wanda ya nutso a ruwa da Allah ko da ruwa bai taɓa a cikin sa ba. Tunda ya ma nutse a cikin ruwa, amma saboda wasu wasu in ya fito sai ya dinga tunanin anya kunne na ya samu ruwa. Yanzu da Allah ya bai da lafiya. Wannan sun zama ya zama alƙalami ma sau a kansa. Ba alƙalami a kawai ba ku ciki. A cikin al'askiya da Ibn Jauzi ya kawo ya ce wani mai wasu wasu gaske, yau wasu wasu ya zo masa akan Allah, ko bai zo akan annabi, ko bai zo akan shari'a, ko bai zo akan musulunci, ko bai zo akan lahira, yana cikin damuwa. Gani yake kamar ya mutu shi kafiri. Saboda wasu yasin ya kai ina, kai ta ina, an kai ta ina, da shi dai wallahi ya sa. Allah ya kanta, Allah ya yi. Wasu wasi yana cikin abin da shi ɗan ya ga ya kasa raba ka da Allah ya saka. Domin wanda yake jin bai sallah ba yana jin ciwo akwai imani. Wanda yake jin faɗa mummunan magana ga Allah tana da zafi akwai imani. Wanda yake jin faɗa mummunan magana ga addini tana da ciwo akwai imani. To imanin ne ya kai wani mataki ya ƙarfi sai shaitan ya shigo ta yake so ya fitar da kai daga wannan matakin da Allah ya kai. Shi yasa mai waswasi kullum fatawa ka gare shi kan ya maimaita, kan ya sake, ko a alwala ne, ko a sallah ne, ko a warewa alwala ne, kan kai masa fatawa ya sake. Ko me ya ce maka ta lalace, ka ce ba ta lalace. Saboda shi yanzu ba a wuce, akwai wanda na ce masa ma samu wani ya dinga maka bidiyo. Ba dai ƙarshe kenan ba. In kana alwala, da wani ya maka bidiyo, in ka gama nuna maka ka ga da baka daidai ba. Za a yi masa bidiyon fa, gashi yana alwala a nuna masa ya gani, gashi ya yi ta daidai, amma zuciyarsa tana cewa ta daidai, kuma ya fi gamsa da zuciyar daidai da bidiyon. Kai, ciwo ciwo ne wannan. Allah ya warkar da duk masu irin wannan lalura. Kuma malamai a dinga haƙuri da irin waɗannan suna da sauran siƙe mutum. Duk mai tambaya irin wannan yana da sauran siƙe mutum. Sai mun yi ta haƙuri saboda dama duk malamai likitoci ne. Wanda ya zo da larura babba sai a bashi lokaci a yi ta haƙuri da shi har Allah ya fitar da shi. Ladan da za ka samu na ceto shi ba ƙarami ba ne. Sannan akwai kuma masu. Shi ɗan yakan iya zuwa ba a ya maka masu, ma'ana ya shafe ka da ciwo ko ya shafe ka da wata larura. Ai ta fama sai ka yi ta addu'a ta maka roƙa Allah zai fitar da kai. Sannan akwai wasu wasi wa man saka wa shakka farashi a ne. Akwai kuma a tashki. Daga cikin illar shaitan akwai sa tashki. Ka dinga shakka wai a kiyama nan ma kuwa akwai ta ko babu ita. Wai an mutum nan za a tashi ko ba za a tashi ba. Ya san ya kai ga matakin shakka akan Allah ko akan lahira ko akan Qur'ani ko akan musulunci, ya riga ya kai ga matakin halaka. Wannan shi ma yana cikin illar shi Allah ya tsare mu. Sannan babban abin da shi sai yake so ya jefa maka ka zama makareci. Shi yasa duk yadda za ka yi ƙarya ka rage ta ko ka daina ta gaba ɗaya, to mutum ya yi ƙoƙari ya raba kansa da ƙarya. Allah ya raba mu da ita. Akwai hasada, hasada mugun ciwo. Ka dinga burin wata ni'ima da Allah ya wa ɗan uwanka ta rubuta. Mugun mutum mai hasada shine wanda baya so ya ga wani a cikin alheri. Hasada kala uku ce, duk mummuna ce. Ta farko, ka dinga fatan alherin da Allah ya wa ɗan uwanka, Allah ya kawo ta musiba ta faɗa wa alheri ya rushe. Ko kuɗi ne, ko ilimi ne, ko basira, ko kyau, ko fasaha, ko dabara, ko mukami, ko kaki, ko me. Kai dai ba ka son shi ya samu, to ƙara ya rasa. Hasada ta biyu, ka yi burin Allah ya ɓaci abin da da shi hannunka. Abin nan da yake jin daɗi da shi, wanda Allah ya bashi na ni'ima, to kana so a ɓace a baka, ita ba su da. Hasada ta uku, ko mutum yana cikin bala'i, ka yi addu'a Allah ya zaune da shi a ciki. Yana ciwo ba ka so ya warke, yana cikin talauci ba ka so ya arziki, yana cikin larura ba ka son ya samu mafita, yana nan ba shi da aure ba ka son ya, hasada kake kai ya aure, hasada kake kai ya gama karatu, ya fara hada Qur'ani kan hasada kai ya hada shi. Wannan so kake zauna a halin da yake ciki ba tare da ya ci gaba ba. Wannan ita ma muguwa ce ta hasada. Duk waɗannan hukumar da aka kawo ka da su, to kai babban asara, aikin ka gaba ɗaya lalace.
Domin hasada lalata aiki take gaba ɗaya. Abin da kadai za a yi maka afuwa shi ne gibda. Shi gibda ba ka da burin ya rasa, ba ka so a ɓace nasa, ba ka so ya zauna a cikin musifa, amma kana so in yana da abin kirki kai ma a baka kwatankwacinsa ya zama kai da shi duk kuna da shi. Mutum yana da haddar Qur'ani kake so kai ma ka zama mahaddaci ba tare da an taɓa tasa hadda ba. Yana da kuɗi yana abin kirki da shi kake fata kai ma Allah ba kuɗi kai abin kirki ba tare da shi ya rasa ba. Wannan ana kiransa gibda, shi ne la hasada illa fitnatayn. Ba a karɓar hasada wanda malamai sun ce ana mata fassara da gibda, domin a ƙarshe dai fata ne kake yi ka samu irin abin da mutum ya samu, amma ba ka burin nasa ya lalace ko nasa ya rasa ko abin da ya kamata. Sannan akwai alkib, girman kai. Daga cikin yadda da shaitan yake mana ya sa maka girman kai. Girman kai a masa fassara a musulunci da ƙin karɓar gaskiya da kuma wulaƙanta jama'a. Dukkan kujerar da Allah ya baka a duniya, in dai ka ji cewa za ka dinga wulaƙanta jama'a da ita, to wannan kujera ba ta da amfani, ko ta malanta, ko ta siyasa, ko ta kuɗi, ko ta aiki. Duk wani title da aka baka a duniya in zai samu girman kai ba shi da amfani. A ce maka professor, ka ji girman kai. A ce ma doctor, ka ji girman kai. A ce sheikh, ka ji girman kai. A ce ustaz, ka ji girman kai. A ce excellency, ka ji girman kai. A ce His Royal Highness ko alhaji, ka ji girman kai. In dai wannan abu ba zai sa maka tawazu ba, to aikin banza ne. In dai abin da ba zai sa ka yarda Allah ke yi ba, to ya zama aikin banza. To sannan akwai kuma kwaɗayi. Kwaɗayi ba mutum ma'ana in ba shi. Idan shi ya sa ma kwaɗayi, to sakamakon kwaɗayi za ka iya rasa addininka, za ka iya rasa tarbiyyarka, za ka iya rasa mutuncinka, za ka iya rasa darajarka. Kai kwaɗayin ya shiga hafizin Qur'ani sai ya mai da shi kare. Kwaɗayin ya shiga malami sai ya mai da shi jaki. Kwaɗayin ya shiga duk inda ya shiga, kwaɗayin ya shiga jikin mace sai ya lalata ta har ta je ta kwanta da wani katon banza a kan titi, ta zama public toilet. Kawai zai biya kuɗi ya je zagaya. Kwaɗayi ke sa mace ta koma haka, ta zama public toilet. Dan darajar mace wani bai taɓa cikin ta ba. Amma da zarar ka zama public toilet, kowa zai je ya aje kuɗi ya biya buƙata sai tashi ya tafi. Shi ne ai public toilet ɗin. Ka gani? To saboda haka shi kwaɗayi yakan iya lalata tarbiyyar malami, ya lalata tarbiyyar alarama, ya lalata tarbiyyar ɗan kasuwa. Kowa ya saka kwaɗayi a rayuwarsa, to kwaɗayi nan ba inda ba zai kai shi ba. Sannan akwai algaba, fushi. Fushi da kisan kai, da zagi, da garu, da rigima, duk a cikin fushi ake samu su. Isa annabi ce la ta gaba alaihi salam. Kar ka dinga fushi. Ma'ana in fushin ya zo ka kwantar da shi ta hanyar shiru da haƙuri da kai zuciya nesa da rashin yanke hukunci a cikin fushi. Sannan akwai bid'a, akwai shirka, akwai kafirci, akwai al'ujubu, jiji da kai, akwai alhawa, biya wa san rai, da abin da ranka yake so a je a yi. Akwai almakaru, ce zama makiri, akwai hubbul madani, kai da so kake a taya banka, da an soke ka sai ka kamar za ka mutu, kai dai a taya banka. Ita kuma duniya ya suka da yabo ce. Da ba makiya duniya ba za ta yi daɗi ba. Duniya daɗinta da masoya da makiya. Wancan ya kura ma a shari'a, wancan ya ce an sa ma albarka. To haka duniya take. Wancan ya kure kamus ɗin zaki a kanka, wancan ya kure kamus ɗin yabo a kanka. Al-Imam Malik ya ce, me ake cewa kaina? Aka ce wasu na sukan wasu na yaban kai, ce to haka duniya ne. Da duk suka na ake ba mai yabo na ko ɗaya, sai na yi rubutu. Da dukkan yabo na ake ba mai suka ko ɗaya sai na yi rubutu. To duniya Allah ya sanya ta da kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'd. In dai har annabi ne kowa kyan sanani, ya fi kowa kyan sifa, ya fi kowa kyan tarihi, fes tas as warkake, amma wani zai samu ya zage shi ko ya soke shi. Kaga kai din me da kai abun suka ma za a same su da yawa. Kaga wannan ba wani abu ba ne. Kar ka ji wani abu. Sai dai kawai maƙiyin ka wata zai taimaka maka in ya iya suka. Isa aka ce maƙiyi mai hankali ya fi wawan masoyi. Saboda wani maƙiyin ya tashi suka sai ya nemo abun suka. Ba shi da in yana wucewa ba baya wa mutane sallama. Kuma haka ne sai ka koma yi. In za ka ce assalamu alaikum. Zai ce ɗan to duba wani.
Da ba bai da kyauta. Jama'a, salamu alaikum. Kaga yana taimakon ka, yana maka gyara. To shi da ake kira.